Mace ta kwashe dukan sirrin da ke cikin Muhammadu manzona, ita ta gaji dukan alkhairin da ke cikin Rasulu masoyina. Faɗin mace ta kwashe dukan sirrin da ke cikin Muhammadu manzona, ita ta gaji dukan alkhairin da ke cikin Rasulu masoyina. Ikonka ne ya ƙagi dukan iko, gare ka ne nake lamururina. Ya masanin abin da yake buya da zahirin bayanin bakina. Kaminin lamani na yi baitoci ga wacce kai ka sanya mata suna sarauniyar gidan manzan Allah, wacce da ɗai ba kai mata tamka ba. Faɗin mace ta kwashe dukan sirrin da ke cikin Muhammadu manzona, ita ta gaji dukan alkhairin da ke cikin Rasulu masoyina. Ka ƙara nau'ika na salatin ka ga sayyadul wujudu masoyina, wanda ka bai wa dukkanin girma da daraja da damar cetona. Shi ɗaya ne ya san ka cikin buya da zahirin ka ƙofar cetona. Kasa da ahali da sahabbansa sun mutu kansa ba da garaje ba. Faɗin mace ta kwashe dukan sirrin da ke cikin Muhammadu manzona, ita ta gaji dukan alkhairin da ke cikin Rasulu masoyina. Kasa da auliya masoya ne ga sahibul imani masoyina, kamar su Shehu Ahmad Tijjani wanda ya zama abin san kallona. Da jiyali na sama ake yi min sitira mu gaida muradina. Barama ne ya yarda nake rairo su baituka cikin su kasiduna. Faɗin mace ta kwashe dukan sirrin da ke cikin Muhammadu manzona, ita ta gaji dukan alkhairin da ke cikin Rasulu masoyina. Kana gari tilas ya bu manyansa ya kasta kansa si masa alkhairi. Da malami ake iya koyarwa, maula ya kai kake da zuban sirri. Kai na riƙe nake ta sakin aikin da babu wanda zai mini kurari. Maula ya taja ka zama alkhairin da za ya kai ni fadar nasi. Faɗin mace ta kwashe dukan sirrin da ke cikin Muhammadu manzona, ita ta gaji dukan alkhairin da ke cikin Rasulu masoyina. Salam alaiki ta sukara alkhairin da ke gusar da kuncin ruhina. Salam alaiki mai raba alkhairi ga ɗan adam muradin ruhina. Salam alaiki mai hana ɗakukar rashin uwa ki share hawayena. Salam alaiki ruhin imani, waye ya zo baki masa rana ba. Faɗin mace ta kwashe dukan sirrin da ke cikin Muhammadu manzona, Godewa Allahn da ya yi farin ciki ga mahaifinta, yana ta godiya ga makagin nan a sanda Jibril ya furta mai. Faɗin mace ta kwashe dukan sirrin da ke jikin Muhammadu manzona, ita ta gaji dukan alkhairin da ke jikin Rasulu masoyina. Yana zuwa gida ya faɗa wa sai da Khadija dukan labarin. Da rabu ya yi iso a faɗa mar sai da Khadija ta ji fa labarin. Da za ta samu ya'on alkhairi da ta wuce dukkanin alkhairi. Kai godiya ga Rabbi, irin kyautar da ya yi mata ba zai yi wa kowa ba. Faɗin mace ta kwashe dukan sirrin da ke jikin Muhammadu manzona, ita ta gaji dukan alkhairin da ke jikin Rasulu masoyina. Wani a tashi ranar har ta zo da za a haifi ta sukara alkhairi. Nana Khadija ta yi fa mamaki a haihuwar ta ya Ummul Khairi. Babu jini bare wani ciwo wanda za ya sa ta ce ayyo sauri a taimaka, ina ba ayo wannan bana na haihuwar ta da bambanci. Faɗin mace ta kwashe dukan sirrin da ke jikin Muhammadu manzona, ita ta gaji dukan alkhairin da ke jikin Rasulu masoyina. Ana a wanke ta su take ba datti, da bayyanar ta an gafa mamaki. Irin abubuwan da take sa'in da ta iso tana tsakiyar ɗaki. Bai sujada garabu tana gode wa wanda shi ya kage dukan aiki. Bata ɗago ba sai da Rasulillahi ya kira ta Fadima mamana. Marhaba, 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 marhaba da zuwan maridiya. Marhaba, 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 marhaba da zuwan Zakiya. Marhaba, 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 marhaba da zuwan Na'ima. Marhaba, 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 marhaba da zuwan Rahima. Faɗin mace ta kwashe dukan sirrin da ke jikin Muhammadu manzona, ita ta gaji dukan alkhairin da ke jikin Rasulu masoyina. Nana Khadija ta yi ba mamaki ta yadda Fatima ta jiyo suna, ta yadda Rabbi ya yi mata saukar kyau a lokacin tana da haƙura ma. Babban abin da ta yi na mamaki, Rasul ya kira ta taho har ma ta zo gaban sada ya ɗauke ta ya rungume ta siken hannu. Faɗin mace ta kwashe dukan sirrin da ke jikin Muhammadu manzona, ita ta gaji dukan alkhairin da ke jikin Rasulu masoyina. A lokacin Rasulu yake baiwa na Khadija ainihin labarin irin abin da Fadima dai shi ma a haihuwar sa yayi akan tsarin. Babu abin da ya yi da ba ta yi ba, Fadima ce ta kwashe dukan sirrin da ke jikin Rasulu mahaifinta. Fadima ce ta gaji Ce